رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangi yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna neman taimakonsa da agajinsa, muna neman Allah ya kare mu daga sharri na kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya da shi ba wanda zai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi babu mai shirya da shi. Kuma ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi kadai, kuma Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne. Allah yana cewa za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, za mu jarrabe ku da yunwa, za mu jarrabe ku da tawayar dukiya da 'ya'ya da kuma 'ya'yan itace da fari, amma a yi albishir wa masu haƙuri. Abinda ayar take nunawa shine bayan da za a yi ɗan adam ya rayu a duniya ba a jarrabe shi ba. Akwai jarabawa ta ɗaiɗaiku, kowa shi shi kaɗai ɗinsa. Akwai jarabawa ta iyali, family gaba ɗaya. Akwai jarabawa ta dangi, akwai jarabawa ta zuri'a, akwai jarabawa ta gari, akwai jarabawa ta ƙasa gaba ɗaya, akwai jarabawa ta duniya gaba ɗaya. Duka kowa Allah ya rarraba masa kasonsa da zai samu na jarabawa, amma abin da ake buƙata haƙuri. Duk wanda Allah ya ɗora mai jarabawa ya ci jarabawa ya haƙuri, to ɗan aljanna ne. Amincin Allah ya tabbata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne shugaban wanda aka jarabta, ya yi haƙuri, ya kuma gode wa Allah, ya yarda da abin da kaddara ta zo masa da shi, shi da iyalansa da sahabbansa masu tsarki da wanda suka bi su kyautata zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ga uwana musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa abun mamaki ga al'amarin mumini, abun mamaki ga lamarin mumini, idan alheri ya same shi sai wa Allah godiya, ya koma kuma gare shi, shakara, kuma hakan shi fa alheri gare shi. Ba mai wannan ɗabi'a sai mumini. Idan abun ɓaci, cuta, ɓacin rai, damuwa, asara, mutuwa, duk wani abu da zai iya samun ɗan adam, idan ya samu mumini saba, to haƙuri yake. Kun ga hadisi ya yi kama da aya. Ƙarshe dai duk wanda Allah ya jarabe shi ana so ya zama mai haƙuri. Annabi ya ce shi ne fa alheri gare shi. Allah, mun gode maka da ka ba mu imani, mun gode maka da ka sa muka zama musulmi. Musulmi mai imani shi ne yake yarda da kaddara da duk abin da Allah ya ɗora masa. In alheri ne, yi wa Allah godiya. Idan kishiyar alheri ce ta same shi, sai ya haƙuri, ya sani cewa haka Allah ya kaddara masa, dole zai same shi. Kuma ba wani wanda ya tsallake jarabawa, babu shi. Kowa da irin inda ake jarabarsa, kowa a cikin. So mutane, ku shirya wa jarabawa da za su zo muku. Kullum mutum ya rinka addu'a Allah ya jarabe shi da abin da imaninsa zai iya ɗauka. Wani in jarabawa ta zo baya ci, faɗuwa yake, wani kuma yana iya tsallakewa. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda sunannakinsa suka tsarkaka. Duk wanda ya nemi taimakon Allah sai Allah ya taimake shi. Duk wanda ya kusanci Allah, Allah zai so shi. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi. Duk wanda ya yaƙi Ubangiji sai Allah ya tabar da shi. Duk wanda ya kishiyanci Allah sai Allah ya tona asirinsa, ya watsa shi, kowa kuma ya gan shi, ya bayyana tsiraicinsa, kuma zai tozartar da mutuncinsa, labarinsa zai yaɗu na gaskanci da tozarta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da zai koyi ba ga kowane ɗaya daga cikinmu a yau cewa wannan rayuwar tamu a cike take da jarabawa, musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna cikin jarabawa masu yawan gaske, ba za su iya lissafuwa ba. Masifu, bala'ai, fitintinu, Zubar da jini, kashe-kashe, talauci, tsadar rayuwa, tsadar kayan masarufi, rashin kwanciyar hankali, ambaliyar ruwa, fari. A lokaci guda ana ambaliyar ruwa kuma ana fari a ƙasa ɗaya, a ɓangare ɗaya, a jihohi maƙotan juna. Ta'addanci, satar ɗan adam, tijara da mutane, kasuwa da mutum, jinin mutum yau a Najeriya bai zama komai ba. Wasu kajin masu fi mutane daraja. Dan ka je ka kashe kajin wani, sai ya kai ka kotu. Yanzu ko kashe mutane ake, ba a kai kowa kotu. Akwai wanda za su yi ta kashe mutane, su yi ta zubar da jinin su, kuma ba wanda zai kai su kotu, ba wanda ma ya sai dai inda suke, ba wanda ya sai kama su. Jarrabawa ce, fitina ne, tsoro. Hanyoyin mu ba sa biyuwa, ba sa biyuwa. Kwalta kwalta a Najeriya, akwai kwalta kwalta da ciyawa ta tsiro a kai saboda tsabar an daina bin hanya. Ko makiyayi akwai inda bai sai ba, aljanu ne kawai za su riƙa wucewa su ma don ba a ganin su. Ma ɗan adam bai isa ba. Kuma a arewa, a cikin tsakiyar mutane, akwai gwamnati, akwai jami'an tsaro, akwai jiragen yaƙi na sama da na ƙasa, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai kayan faɗa da wata ƙasa da wata ƙasa ma za a iya bugawa. Amma a cikin ƙasar mulki yana nema ya kuɓuce a hannun shugabanninmu da jagoranci da shugabanci. Gwamnati tana nema ta rabu biyu, wasu suna mulki a wani ɓangaren, wasu kuma su ma suna buga nasu mulki. Jarabawa ce, mu nutsu. Alamomi ne na rugurgujewar ƙasa da watsewarta da bajewarta. Kada Allah ya kai mu wannan yanayi. Allah ya sa mu farka daga dogon bacci da muke. Allah ya sa mu cire zuci, wato son zuciya da ya mamaye mana zukatanmu, da kwaɗayin duniya da neman tara arziki ko ta kowace hanya. Idan Allah ya cire mana wannan, to al'amura za su daidaita. Amma matuƙar muna tattare da wannan, to sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai kuma abin da ya faru. Rayuwa a cike take da jarabawa. Allah ya kaddara dole sai an jarrabe mu. Wani za a jarrabe shi a karan kansa, ciwo, cuta. Wannan kan ba sai kayi magana ba, jarabawa cututtuka da ka asibitocin mu ko a nan garin, wallahi asibitoci duk a cikin suke ba gado. Ciwo ya kama ka zai kar ka, ka je asibiti, ka je emergency, a nemi gado ba rasa, za a kwantar da kai. Ko ka kwanta gindin bishiya, ko ka koma ɗaki ka kwanta, ko a san inda za a yi kai. Babu gado. Sai manya-manyan asibitoci na attajirai masu kuɗi, masu hali. Da haka kowane talaka ya roƙi Allah ya ba shi lafiya, kada Allah ya jarabe ka da ciwon da za a iya kwantar da kai asibiti, da kai da iyalanka. To za a jarabe ka a kanka, za a iya jarraban ka a kan dukiya, jarabawa a kan gangan jiki, jarabawa a kan rayuwa, jarabawa a kan al'ummar da kake rayuwa da su. To Allah ya faɗa dama mutane suna tsammanin za a ƙyale su haka ba a jarabe su ba. Ai mun jarabe waɗanda suke gabanin ku. Allah ya yi dan ya ware masu gaskiya da masu ƙarya a cikin ku. Masu bin Allah, muminai bayan Allah, zaɓaɓɓun Allah, salihai bayan Allah, malamai na Allah, masu da'awa. Kuna tsammanin musulunci da'awa ce kawai a baka? Kun ɗauka kalmar la ilaha illallah kalma ce kawai da ake faɗanta babu jarabawa a cikinta? Kuna tsammanin Allah ba zai jarrabe ku ba? Sai Allah ya jarrabe ku, ya bayyana masu imani da munafukai, ya ware maƙaryata da masu gaskiya. Babu wani annabi a cikin annabawa, su ne manya a cikin halittun Allah, face sai da Allah ya jarrabe annabi a cikin iyalinsa ko dukiyarsa ko 'ya'yansa, wani kuma mutanensa ne suka ƙaryata shi. Ibn al-Qayyim yake cewa ita wannan hanya ta musulunci ba hanya ce wadda annabi Adam ya wahala a cikinta, ya gaji, annabi Nuhu ya yi kuka, Annabi Ibrahim an jefa shi a cikin wuta.
Annabi Ismail an kwantar da shi, an ɗauki wuka za a yanka shi, jarabawa. An sayar da Annabi Yusuf da kuɗi mai arha, ya zauna a cikin kurkuku shekaru aru-aru. Annabi Zakariya da zarto aka yanka shi, datsa shi gida biyu aka yi Annabi Zakariya da zarto, ba wai da wuka ba. Annabi Yahya yankan rago aka masa, yanka yadda ake yanka rago haka aka yanka Annabi Yahya. Annabi Ayyub ya yi zama cikin cuta shekaru aru-aru, ya wahala kamar ba annabi ba, mai ya zama tarihi. Annabi Dawud ya yi kuka, kukan da ya wuce ka'idar ɗan adam ya yi kuka saboda damuwa da jarabawar rayuwa. Annabi Isa ya rayu cikin dabbobi, cikin daji, cikin dabbobi, cikin namun daji. Talauci ya rungumi manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da rashi da gaba na ƴan uwa da dangi da kafirai da mushrikai sun yi ta faɗa da shi, ya yi haƙuri. Yau abin ya zama tarihi, duk wanda jarabawa ne. Kai kana nan kana wasa, ka manta rayuwa a cikin jarabawa kuma ka koma ga Allah. Jarabawa dole sai ta samu ɗan adam, kuma Allah yana da hikima da yake saukar da jarabawa a cikin mutane. An tambayi Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, ya ce a jarrabu mutum a rayuwarsa ko kuwa a kafa shi, a ba shi mulki, a ba shi sarauta, a ba shi matsayi a cikin al'umma? Sai ce yau ai ba za a taɓa baka matsayi ka samu wani abu ba sai an jarrabe ka. In ka ga dama ka karanta faɗin Allah, waje Allah min a'immatan yahduna bi amrina lamma yuqinuna. Ba za ku taɓa zaman zuwa shugabanni bayan ku zama a'imma, jagorori, ku zama kuna da shugabanci a hannunku sai kun yi haƙuri. In ka ga an ce mutum haƙuri, to an jarrabe shi ne. Kullum haƙuri yana biyo bayan ibtila'i ne. Wanda aka fara jarraba a duniya shine baban mu Annabi Adam da matarsa na Hawwa. Shedan ya zo ya jarrabe su, ya halakar da su, ya nemi ya halakar da su. Allah ya ce kar su ci wata bishiya. Shedan ya zuga su, fadallahu ma bi ghurur, ya ruɗe su. Annabi Adam ya ci wannan bishiya, ya saba wa Allah. Allah ya fushi da abin da Annabi Adam ya yi. Daga baya Annabi Adam ya yi itirafi cewa ya zalunci kansa da shi da matarsa, ya nemi afuwar Ubangiji, jarabawa ne. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Shi jarabawa yana da fa'idoji da amfani. Duk lokacin da ka shiga cikin jarabawa, wato ibtila'i, faɗa cikin bala'i, to lallai zai sa ka koma ga Allah idan kana da imani. Sannan kuma duk wanda Allah ya jarabe shi cikin ibtila'i, to za ka ga yana da zanta istighfari. Dan dama yana daga cikin wato hanya da shari'a ta ba mu, idan mun shiga ibtila'i da jarabawa, to mu kama istighfari. Da shi ne Allah zai ɗaukaka matsayinmu kuma ya sa mu aikata aikin alkhairi. Duk wanda ya shiga cikin ibtila'i da bala'i, za ka ga zuciyarsa ta karye, ta koma ga Allah. Da samuwar ibtila'i da jarabawa shi ne Allah yake bayyana maka mai son ka da wanda baya son ka. Sannan kuma in ka shiga ibtila'i da jarabawa ne kake iya gane ashe dama kana cikin ni'imar Allah. Allah ya tsare ka kana rayuwa a fago, sai yanzu Allah ya jarabe ka ya sako maka ruwa da ba za ka iya tare shi ba, ba iskar da za ta tare shi ba, hannun da zai tare shi ba, motar da za ta tare shi ba, na'ura, ruwa ya tabo ya cinye ka kana kallo, ya cinye gidanka, ya cinye abin hawanka, ya cinye maka dabbobinka. Ruwa kana kallonsa yana taɓowa, ba za ka iya cewa tsaya ba. Da kake rayuwa a fako a fili, ba ka gane kana kan ni'ima ba. Amma yanzu ka fahimci cewa shi in Allah ya ga dama halakar da kai, yanzu yanzu halakar da kai. Mutane mun manta cewa ruwa ya fi yawa a duniya. Mutane sun manta cewa koguna da teku-teku da ake da su, waye ya riƙe ruwan bai ballo ya taho ba? Allah ne ya riƙe shi. Haka kudu ko waye na sama ba, Allah zai ballo shi ya taho da shi. Ballantana ya haɗa da na sama.
Ƙasa ma tana cike da ruwa, a kan ruwa ake. In Allah ya ga dama sai ta bulbular da ruwa, ba tona rijiya ba, ta bulbula tun ana tarewa har ya gagara tarewa. Dole sai ɗan adam ya tashi ya ba ruwa wuri, dan shi ruwa ya fi ƙarfin ɗan adam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka akan samu jarrabawa da ibtila'i don Allah ya yanke wa mutane wani hanzari, sannan ya yafe musu zunubansu da laifukansu. Da wannan ibtila'i da jarrabawa ake samun tabbatar da tauhidi cikakke ga Allah, da kuma samun qurbi, kusanci da karamci da ɗaukaka da rafi daraja, ɗaga daraja da tabbatuwa akan daidai har zuwa mutuwa. Mai imani duk abin da aka masa za ka ji yana kiran Allah. Haka dai za ka ji masu imani, sai dai ka ji ana cewa, "Jama'a, a roƙa mana Allah, a roƙa mana Allah." To wannan kaɗai wani alheri ne mutane idan masifa ta same su, su gane Allah ne kaɗai mai iya yaye musu wannan bala'i. Shi ne ake warewa a kankare mutum daga dukkan zunubinsa, a yaye masa wannan zunubi, sannan kuma ya zama cikin zaɓaɓɓu na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku sani duk mabiya Allah, bayin Allah na ƙwarai ba sa kuɓuta da jarrabawa, kawai kowa da irin yadda Allah yake masa tasa jarrabawa. Kuma da jarrabawa ne da ibtila'i za mu gane maƙiya Allah da sharrin Yahudawa a kanmu. Sannan kuma da nan ne za a gane masu raunin imani. Wani yanzu imaninsa ya tafi daga faruwar jarraba da ibtila'i, imaninsa ya tafi kwata-kwata, zai zare kansa daga cikin masu imani, ya kafirce da addini, ya bar hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Da haka ya ku yan uwana, ku sani cewa jarrabawa da ibtila'i, bala'i da ke faruwa akan mutane, ko na yunwa ko talauci ko matsi ko zaluncin azzalumai ko zubar da jini ko tsadar rayuwa ko duk abin da kuke gani mutane yau ana ciki, wallahi Allah zai tsarkake mana zunubanmu, ya tsarkake mu daga zunubanmu in mun koma gare shi. Sannan kuma zai zama ni'ima insha Allah. Duk bayan jarabawa ni'ima ake samu daga Rabbul Alamin. Wanda yake kowa faɗa cikin bala'i da ibtila'i da jarabawa shine annabawa, sai salihan bayi, sai kuma wanda suke misalin su, sai wanda suke biyo su daga baya. Duk wanda yake yana da ƙarfin addini, akwai bin Allah a tattare da shi, to Allah sai ya jarabe shi da jaraba mai ƙarfi. In ka ga Allah ya jarabe ka da abu mai tsanani, to kana da ƙarfin imani ne. Wanda yake da addininsa akwai riƙa, akwai sassauci, akwai taushi, to sai a mai jaraba ‘yar kaɗan. Ba wai dan Allah ya fi son sa ba ne, a'a, imanin ne bai da ƙarfi da yawa, shi yasa sai a mai jaraba kaɗan. Amma wanda yake da ƙarfin imani sai Allah ya ba shi babbar jaraba. Kuma ita jarabawa in ta zo tana shafan da wanda abun ya shafe shi, wanda ma bai shafe shi ba. Yanzu ibtila'i da aka yi na ambaliyar ruwa da aka samu garin Maiduguri, har makabarta sai da ta yaye, wanda suka shekara 40 da mutuwa, ruwa ya farface kasusuwan su duk ya tafi da su. Da wanda yake sabuwar mutuwa, wani ma a cikin likafaninsa ruwa yana ta gungura shi. Me ya yi shi bai ma san me yake faruwa a duniya ba. Da haka in bala'i ya zo, da wanda ta shafa da wanda bai shafa ba duk. Akwai mutanen kirki a cikin mu, akwai masu tsoron Allah, akwai masu taka tsantsan da bin Ubangiji. Amma idan Allah ya saukar da tsada da rashin zaman lafiya da zubar da jini da kashe-kashe da zaluncin azzalumai, to sai kaga ya shafi kowa. Ba wani wanda za a ware shi a ce ban da shi. Dan haka bala'i, jarrabawa ba ta gushewa ba da bawa in dai yana raye. Sai ya wayi gari a bayan ƙasa ba yi da wani laifi, duk Allah ya kankare mai zunubinsa. Ma'ana sunnar Allah, in dai Allah ya dora ma jarrabawa, to ya kankare ma zunubi. Yanzu yan uwan mutane Maiduguri da sauran jihohi da Allah ya jarrabe su wannan masifa, mu a fahimtar mu ta addini da abin da Annabi ya faɗa, za ku samu kankarar zunubi da yafiya. Saboda in Allah ya dora maka masifa, in ka yi haƙuri, in kuma ka koma gare shi, to Allah zai yafe ma. Amma sunnar jarabawa, malamai suka ce, waye ke cin jarabawa wanda Allah zai mai da ibtila'i? Shi ne wanda inda bala'i ya same shi sai ya haƙuri ya koma ga Allah. Amma duk wanda ya raki, wanda ya kai ƙarar Allah ko ya faɗi maganganu akan Ubangiji ko ya nuna cewa shi ba a masa daidai ba, to shi wannan ya yi asara kawai, kuma bai da ladan wannan jarabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. An jarraba Annabi Ibrahim da yanka ɗansa, jarabawa ne, yana son ɗansa Ismail, aka ce kwantar da shi, Ka yanka shi. Falamma balaga ma'ahu sa'i qala ya bunay sa'ya qala ya bunay, ya ce ya kai ɗana, na yi mafarki ina kallo, ga ni nan ina yanka ka. Dan ya ce ya baba, duba abin da ka ga ya dace kawai ka aikata abin da Allah ya ce ka yi, insha Allah za ka same shi masu haƙuri. Annabi Ismail, Allah ya tambaye shi ubansa ya yanka shi, amma me yayi abin da yi haƙuri. Kai ma in Allah ya tambaye ka da kowace jarabawa ce, sai ka yi haƙuri. Ku sani ya ku bayan Allah, lallai za a zarbe mu a cikin dukiya, za a zarbe mu akan rayuka, dan Allah ya tsarkake mu, ya ɗaga darajar mu. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kaseera. Akwai jarabawa ta maganganu da sharrin kafirai da makircinsu da ƙoƙarin danna addini da kifar da shi da yi wasu kulle-kulle da za a hana addini sakat, kamar yadda gashi nan muna gani a fili, ba abin da ba da musulunci yau da gida da waje gaba ɗaya. Amma Allah ya nan shi zai taimaki addininsa. Za ku ji maganganu na baƙin ciki da ɓacin rai da suka da ɓatanci da izgilanci da aƙidar ku da abin da annabin ku ya zo muku da shi, da rena karantarwa addinin ku, rena ilimin musulunci da sauransu. Wannan ba wani abu ba ne, suna ce ta rayuwa. Dole ne za mu rayu sai mun ga wannan. Za ku ga fanni fanni na cutarwa kala kala na zaluntar ku. Fasbiru wasmudu wasbutu ala al-haq. Ku yi haƙuri, ku doge, ku dake, ku jure, ku tabbata akan gaskiya. Kar ku shakke, kar ku yi rawawa, kar ku je ku dawo. Ku sani cewa lallai abin da yake kanku shine ku taimaki addinin ku a duk inda kuka dama. Ku taimaka wa addinin ku a cikin siyasar ku, ku taimaka wa addinin ku a cikin shugabancin ku, ku taimaka wa addinin ku a cikin mulkin ku da sarautar ku. Kar ku yi fada da addini, kada ku yi kawo tsarin da zai cutar da musulunci da musulmai, kada ku je ku rungumo wani bala'i da zai zama masifa ga 'ya'yanku da tattaɓa kunnenku, kuma ku je Allah ya ci muku hisabi kuna cikin kabari kafin a tashi alƙiyama. Duk mutumin kirki musulmi, al-muslimul ghayur, shi ne musulmin da yake yi wa addinin sa hidima a duk lokacin da ya samu dama. Kafirai kam suna yi wa addinin sa aiki dare da rana, musulmi kuma yau suna kan akasi, sai dai Allah kiyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qur'ani ya ce lalle wanda suka kafirta suna ciyar da dukiyarsu don su toshe hanyar Allah, su hana addinin Allah gudana. Ɗabi'a su ne, halin su ne. Ya kai musulmi, ka sani cewa jarrabawa da fada cikin bala'i yana cikin wato asiri da sirri na wannan addini. Lalle hanyar mai wahala ce. An kakkashe mutane, wasu bayan Allah an daddake su akan addini, wasu an kashe su, wasu an kashe musu iyali, wasu sun fada cikin bala'i, wasu an ɗaure su, wasu an kore su daga cikin garurukansu, suna ji suna gani. Wani kan ma ruwa ya fada kifi ya haɗiye shi. Annabi Yunusa alaihi salatu wassalam, faltaqamahu al-hut wa huwa mulim, falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun, fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim, wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin, wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun, fa'amanu famata'nahum ila hin. Jarrabawa, shi kifi ne ya haɗe shi kuma bai mutu ba, yana cikin cikin kifi, duhun cikin kifi, duhun kifi, duhun taɓo, duhun ruwa, duhun kan duhu. Ka san me da shi? Tasbihi. Ya yi ta tasbihi a cikin da jarabobi da dama. Wannan gari mai albarka, mutane Maiduguri, sai dai ku gode wa Allah. Shekarun baya mun sha yaƙi, an kashe ku, an kashe yayanku, an kashe matanku, an rusa gidajenku, an daina arzikinku. Garin ku ya zama ba zai zaune ba, an gudu an tafi an bar gari. Talauci ya zo garin, ba ci ba sha, mutane suna yawo. Har yanzu akwai mutanen da sama da shekara 10 suna zaune a gindin bishiya, suna gudun hijira, ba ranar tashi, ba gidan da za su zauna. Kullum suna bin layi ana ba su abinci sadaka. Ba a gama wannan ba, Yau ga ruwa ya zo ya ci gari sama da wajen kashi 40 na garin, kamar yadda wasu masana suke faɗa cewa ruwa ya hana shi ya cinye shi. Gidan talaka sai dai kuka, sai dai a zubar da hawaye. Ku yi haƙuri, wasbiru wasbutu, ku yi haƙuri, ku kafe, ku tsaya akan gaskiya, kan ku raba ƙafa. Wallahi Allah yana son ku, kuma wallahi Allah zai muku taimako, zai agaza muku. Ku yi haƙuri, ku koma zuwa ga Allah. Babu komai. Waɗanda suka fi kowa girma a wajen Allah ma Allah bai gane su ba, su ne annabawa. Ga sunan duk abin da muke gani, ba abin da bai faru ba. Bilal dukan sa aka yi, ladanin annabi ne, shi ne babban ladanin manzon Allah. Amma sallallahu alaihi wasallam, amma ya daku akan wannan addini duka har sai da kai kamar za a cire masa rai. Yana kira, yana kira. Sumayya kashe ta aka yi saboda wannan addini. Soka mata itace aka yi a farjinta, aka soka sai da ya fasa ta gabaki ɗaya. Ita ce shahida mace ta farko a musulunci. Imam Ahmad ba irin tsumagun da ba a yi masa ba, duka a gadon bayansa, duka a cikinsa, duka a kirjinsa, aka ɗaure shi, aka azabtar da shi. Amma wannan bai raba shi da addini ba. Ibn Taymiyya a kurkuku aka sa shi, babu irin bala'i da Ibn Taymiyya bai gani ba. In taƙaice maka zance, a cikin kurkuku Ibn Taymiyya ya mutu. Sai da ya mutu aka fito da gawarsa aka zo aka yi masa sallah. Jarabawa ce, amma da kuma bawan Allah yau yana cikin malaman duniya wanda suka yi wa addinin Allah hidima. Ba wani abu na addini da za a yi magana ba ce sai ka ce Ibn Taymiya ya ce. Amma me ya ƙarshen rayuwarsa? Ibtila'i, jarabawa. Akwai waɗanda a cikin jarabawa suka mutu, akwai wanda shahada suke tabbatar da dalilin jarabawa. Da aka tarihin musulunci ya nuna mana komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta addu'o'i na nuna tsoro akan jarabawa da Allah zai dora mai ko ibtila'i. Yana addu'a: "Allahumma anta haqq, ya Allah kai ne gaskiya, wa wa'duka haqqun, wa wa'duka haqq, alƙawarin ka gaskiya ne, aljanna gaskiya ne, wuta ma gaskiya ne, annabawa gaskiya ne." Yace Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam shi ma gaskiya ne. Yana cewa: "Ya Ubangiji mai juya zukata, ka juya zukatan mu akan da'a, kar ka sa mu barka." Ƴan uwana, shi jarrabawa da ibtila'i kissa ce mai tsawo. Tun da Allah ya saukar da la ilaha illallah a bayan ƙasa ake ta rayuwa cikin jarrabawa. Da aka sai mun yi haƙuri. An jarraba Annabi Nuhu, an jarraba Annabi Ibrahim, an jarraba Annabi Musa, an jarraba Annabi Isa, an jarraba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa jarrabawa da ya gaba da ita ta kowa, ba wanda ya sha wahala a hannun mutanensa irin Annabi Musa. Shi da Allah ya jarrabe shi da Fir'auna da ya ce shi Allah ne, fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al-a'la. Annabi Musa yana dawowa yana cewa Allah, Allah. Fir'auna ma shi ma yana cewa shi ne Allah. Yana faɗa da Annabi Musa, ya ba Annabi Musa ƙarfi, ya sa a kama Annabi Musa, aka ba shi labari: "Innal mala'a ya'tamiruna bika fakhruj inni laka minan nasihin." Manyan mutanen wannan gari na Misra suna neman ka, suna maka shirya maka makirci, ina baka shawara ka maza ka fita ka bar garin nan. Haka Annabi Musa ya kama hanya da kafa ya bar garin Misra, ƙasar Misra, yana tafiya kafa sai da ya tafi Madina, tafiya mai mugun tsawo, nisan ya isa har takalminsa sai da ya goge gaba ɗaya. Ya zo yana tafiya da kafa, ya tsallaka daji, ya tsallaka ruwa, ya jira ruwa ya wuce, sannan ya tsallaka kogi. Ya gudu saboda Fir'auna yana neman sa zai kashe shi. Ya je can yana cikin yunwa da talauci da buƙata. Haka ya ta rayuwa a Madina. Ya je ya aiki, wani dattijo a garin ya ɗauke shi aiki shekara 10 yana ƙodago. Annabin Allah ya baro Misira yana da'awa, ya taho Madina, ya samu ƴaƴan wannan dattijo, ƴan mata guda biyu za su tafi ruwa, sun zo cikin maza suka koma gefe, ya ga kunyar su ya taimaka musu. Bayan ya taimake su suka dawo, ɗaya ta dawo a cikin ta ce, "Babanmu yana neman ka." Ya je shi, tsohon ya ce, "Ka zo zan ɗauke ka aiki a nan, zan baka ƴata. Aikin ka shine kamar shekara 8 kana min hidima, kana kiwon dabbobi, kana saran itace, kana wahala." Annabin Allah, shekara 8 za ka yi, zan baka ya budurwa guda ɗaya. Ya ce, "Kai, fa in atmamta asharan fa min indi, inda za ka cika shekara 10 ma wannan daga gare ka ne. Wa ma uridu an ashqa alayka, ba ina nufin tsananta maka ba ne.
Da sannu za ka same ni cikin salihan bayi. Annabi Musa ya ce qala zalika bayni wa bainak ayyama al-ajalaini qadaytu fala udwana alayhi wallahu ala ma naqulu wakil. Ya kama aiki, ya ce ba ka da damuwa, wannan ni ne da kai, duk ajalin da na ga dama, ko shekara 8 ko shekara 10 na ga zan maka wannan aiki zan maka. Kafin ya taho wurin dattijon ya kwanta, yunwa ta dame shi. Qala rabbi, ya Ubangiji, ya ce abin da ka saka ma inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Malaman tafsiri suka ce yunwa yake ji, ya ce ya Ubangiji, ina cikin buƙata gare ka, taimaka mini. Allah ya ɗauko shi ya zo yana aiki sai da shekara 10 yana kudago, annabin Allah. Kar ka manta, bayan ya gama shekara 10 nan a Madiyana, ya koma, sai da koma Misra, ya je tarar da Fir'auna, ya ci gaba da da'awa har Allah ya bashi nasara. Rayuwa a jarabawa take. Allah bai zai ƙyale mu ba, dole kowa da irin yadda Allah tabaraka ta'ala zai jarrabe shi. An cutar da shi a hakan, mutane suka yi taimai sharri, Yahudu ba su da kyau. Ai me yasa Musa yake lulluɓe jikinsa da al'aurarsa? Ai yana da ƙaba ne, yana da kumburarriyar al'aura. Allah ya kaddara ya je yana wanka a kogi, ya ajiye rigarsa a kan dutse, dutsen ya ɗauki rigar ya gudu da shi, ya fito tsirara da itacensa yana saubi ya hajar saubi, sutura ta ya kai dutse, kawo sutura ta, ya ruga da gudu tsirara. Jarrabawa ce Allah ya jarrabe shi. Mutanen garin suka gan shi bai da wata illa a al'aurarsa. Allah ya bai wannan jarabawa dan ya barrantar da shi da abin da ake sukarsa a matsayinsa na annabi, cewa yana da wani ciwo na ƙaba ko ciwon al'aura. Haka yake yi, ya yi rayuwa cikin tsoro, cikin firgici. Zai je wajen Fir'auna ya ce ya Ubangiji, ka taimaka min da ɗan uwana, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'al lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Haka suka tafi, ya je gaban Fir'auna yana wa'azi, yana ga masa aya, Haruna yana cewa eh gaskiya ne, yana taimakonsa. Fir'auna ba irin ta'addancin da bai niyya ya yi wa Annabi Musa ba. Daga ƙarshen rayuwa ya bi shi, ya ce sai ya halakar da shi. Ya ce kana fa man rabbukuma ya Musa? Wai kai Musa da kai da Haruna, wai waye ubangijin nan naku? Waye wannan Allah naku? Mai mulki irin Fir'auna yana tinkarar Annabi Musa da Annabi Haruna, yana gaya masa wannan, wani irin tsoro Annabi Musa zai shiga da firgici. Annabi Musa yana jin cewa a gidan Fir'auna ya tashi, a nan aka rene shi, amma yau ga Fir'auna ya zama abin tsoro a gare shi. Haka yi haƙuri, haka yi gama da jarabawa. Wallahi Annabi Musa bai kuɓuta daga wannan ibtila'i ba sai da ya tsallaka teku. Sandan sai ya ɗauka ya bugi teku, Allah ya buɗe masa hanya. Titi ya buɗe, Fir'auna ya biyo shi. Mutanen Annabi Musa suna kallon Fir'auna da mutanensa da dawakinsa suna bin su, har cewa suke yi inna la mudrakun, suna gaya Annabi Isa Musa an fa kusa a riske mu, Fir'auna zai kama mu. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Yace sam, Fir'auna bai isa ya iso mu ba, ina tare da Ubangiji na kuma shi zai shirye da mu. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah ya jarabe shi, rijiya aka jefa shi, rijiya a ɗauke ta a wulla aka rijiya, ba wai da itace, ai ba wai da igiya ba ba. Ya je girka a rijiyar, sai Allah ya ba shi wani dutse, sai ba da kan dutsen, ga ruwa ga dutse, ya zauna kan dutsen. Ya zai Allah zai kira duk wanda ya shiga tashin hankali ya riƙe Allah. A cikin rijiyar nan ba kowa sai ruwa mai mamakon yawa. Ya ji kiran Allah, Allah ya kawo wasu mutane suka jefa gugarsu. Fa arsalu waridahum fa adla dalwa qala ya bushra hadha ghulam wa asarruhu bida'a. Suka jawo shi, annabin Allah ya riƙe guga, aka jawo shi. Baya tsoron igiyar nan da take, Allah ne ya riƙe igiyar. Aka fito da shi yana bawan Allah da Allah yake son sa, dan gidan Annabi Yaƙub. Daga nan sai aka mai da shi ribataccen yaƙi, sai kasuwa. Yadda ake kasa dabbobi a ɗaure ana sayarwa, aka kai shi kasuwar bayi, aka ɗaure shi, aka zo ana saye ana ciniki.
Qur'ani ya ce aka sayi Annabi Yusuf da araha bi samanin bakhsi da rahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Daga gidan, daga kasuwar bauta sai kuma ya koma aiki gidan sarki, aiki wa matar sarki, aiki annabin Allah yana aiki, yana yawon gida. Daga nan kuma ya fada makircin mata, jarrabawa. Matan gidan ta neme shi, ta nemi ta halakar da shi. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. Allah ya alƙawari ya ce sai ya kare shi daga dukkan mummuna abu, jarrabawa. Daga nan ibtila'i sai gidan kurkuku kuma. Ma jaza'u man arada bi ahlika su. Matan nan da ta neme shi bai yadda ba, cewa ta yi, ya kai sarki, me ya sa kayyar wanda yake nufin iyalin ka da sharri? Illa an yusjana aw adabun alim, a je a daure shi ko a yi azaba mai raɗaɗi. Ke kika neme shi kuma kin ce a daure shi. Sarki ya ce a kai shi gidan kurkuku. Ya je ya zauna a cikin kurkuku, duba jarabawa. Falabitha fi sijni bid'a sinin. Qur'ani ya ce ya shekaru aru aru barkatai a cikin gidan kurkuku. Wallahi tallahi, gidan kurkuku yau ya fi kurkukun da Annabi Yusuf ya rayu a ciki. Ya yi haƙuri shekaru, a shekara ɗaya kuma a kurkuku shekaru, ya kama da'awa a ciki. Jarabawa kala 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 da annabawan Allah suka faɗa, waɗanda su ne mafiya wato soyuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shiga jarabawa, cikin jarrabobi masu yawa da Annabi ya faɗa ciki. Jarabawa na abun tausayi, Annabi yana cikin ganiyar da'awarsa da wa'azinsa. Allah ya jarrabe shi, aka yi sharri wa matar da ya fi so a duniya. Aka tambaye shi wa aka fi so a duniya, ya ce Aisha. To malamai suka ce daga nan duk abin da kake son sa, to ka shirya kuma za ka samu jarabawa a kan shi. Wa ka fi so a cikin maza? Ya ce babanta. Kullum gari yake yi, aka ce Aisha ta yi zina. Subhanallah. Ko kai a ce mata ka mazinaciya ne, ko ke a ce ke mazinaciya ne, ya za ka ji? Kuma gari ya ɗauka. Wannan abin da yake nunawa, duk darajar mutum, duk matsayin mutum, duk kimar mutum, zai iya yiwa wata rana ta yaɗa labarai na ƙarya a kansa, kuma gari ya ɗauka. Kai haƙuri, jarabawa ce. Kai ka san ba kai ba, amma a ce ka yi. Manzo Allah ya ce yanzu yau shi a ce matarsa tana kuka. Ta yi kuka, ta yi kuka. Aisha a hadisi Bukhari ta ce sai da na yi wata guda hawaye bai ɗauke min ba. Manzo Allah shi ma ya shiga damuwa, kuma Allah ya riƙe wahayi. Shi wata guda Allah bai saukar da wahayi ba. Ba sai an saukar da wahayi a warkar da matsalar ba. Jarrabawa, ibtila'i. Har sai da Aisha ta ce shi, ya Rasulullah, kamar yadda na tafi gidan babana. Ya ce jiki. Kai, sai da manzon Allah ya zo yana shawara fi firaqi ahlihi, cewa zai saki Nana Aisha, ya sake ta ne ko ya barta. Shawara Annabi yana neman shawara ne sallama akan Aisha akan jarrabawa, abin da aka faɗa wanda ba aka yi ba, sharrin munafukai ne kawai. Ta yi kuka, baban ta yi kuka, mahaifiyar ta Umar ma ta yi kuka, suka rasa inda za su sa su. Ba a samu warakar wannan jarabawa sai da Allah ya saukar da ayoyi a cikin Suratul Nur: innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum ma iktasaba min al-ithmi wal ladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim. Da haka yan uwana, rayuwar mu a cikin take mu a matsayin mu na musulmi da jarabawa da ibtila'i. Kar mu taɓa tsammanin Allah zai ƙyale mu in an gama wannan za a yi wannan. Yanzu mu a Najeriya muna cikin jarabawa, jarabawa mai yawa. In ka zo magana talauci yana da ba magana. Talauci, ga yunwa a wannan ƙasar, yunwa. Yanzu a duniya muna cikin ƙasar da take yunwa, amma kuma muna cikin ƙasar da muka fi kowa faɗin ƙasa na noma. Ga ruwa ya yi yawa har ambaliya, ga ƙasar noma, amma Allah ya jarrabe mu, wasu sun riƙe ƙasar sun hana mai noma. Talauci ya hana mu noma. Ga wurin da za mu shuka mu girbe, ga ruwa da za mu yi noman rani, ga ruwan sama, Amma kuma yunwa tana kashe mu. Cututtuka, asibiti ba magani, sai dan wani da wani, kafin ɗan paracetamol, ba inda za ka je ba ka kyauta. Da rayuwa ta yi tsada, take rayuwa ta canza, jarabawa ce. Abin ₦10 ya zama 1,000. Abin da ka fi ƙarfinsa yau ya fi ƙarfinka. Wani mai mota, babban mai mota, ya fakin bakin shago, ya kira mai shago, ya ce, "Kai, akwai shinkafa a fafata?" Wani ya kalle shi, shinkafa a fafata wata shinkafa ce ya tsanta mai datti a cikin ta. Ya ce, "Zubo mana ruwan kwano." Wallahi bai da sama da wannan man da ya zuba a motar ma ƙoƙari. Yanzu mutane ba, in mutum zai je gona sai guda ya man da zai zuba da yawan motar wanda ya ajiye ta hawa ne su. Mutane sun ajiye motocin su ba sa iya hawa, ga tarin motocin ba za su hau ba saboda makamashin da zai juya motar babu. Jarabawa ce. Injin niƙa ya yi tsada, injin markaɗe ya yi tsada, injin ban ruwa a gona da za a yi noma ya yi tsada, fetur ɗin da za a hau mashin ya yi tsada, komai ya yi tsada. Yau abin transport da za ka hau mashin ka je ka dawo ya ishe ka yi cefane a gidanka na safe. Jarabawa ce. Wa ke magana wato zaman lafiya ba sai dan abin da ba a rasa ba. Muna cikin firgici, muna cikin tsoro, muna cikin damuwa. Zubar da jini, ran ɗan adam bai zama komai ba, kamar ‘ya'yan itace. Kowa za a iya kashe shi, komai zai iya faruwa. Duk wanda ya ga ba a kashe shi ba, Allah ya kare shi kawai. Amma ba wajen wani yana da wata ƙarfi ko wani dabara ba. A kasuwa tsoro, a gidajen mu tsoro, a masallatan mu ma tsoro, ko ina tsoro. Ko me yake faruwa? Ya kamata mu koma ga Allah. Matsi, kunci, abinci yanzu mutane wahala, ba a iya cin abinci. Wani sau ɗaya yake ci, ni sau ɗaya na shi kenan, sau ɗaya ma lallaba yake. Yara tun suna kuka sun fara gajiya a sun saba. Yanzu ta kai ga yanzu mutum a gida yana da yara 'yan mata fa sai fidda su, ya ce ku fita, kowa ta je ta nemo abin da za ta ci. Wallahi abin da ke faruwa ke. Budurwa, mai gida zai zo ce, "Ni fa ba ni da abin da zan ci yau." Mai wanki kuɗi ta shiga gidan makota, mai yin shara ta shiga gidan makota. Wani ya ce, "Duk abin da za ki je ki yi, ki je ki nemo abin da za ki ci." Wani ya ce, "Uwar ku ce ku ciyar da ita, ni ba zan iya ba." In har ta kai yarinya budurwa ba da gajiya, za a ce ta fita titi ta je ta nemi abin da za ta ciyar da kanta, ta ciyar da uwarta. Bayan an buɗe ƙofar zina. Kuma gaskiya uban ne bayan da zai ba, ina goyon baya ba, amma bayan da zai wanki yanzu yara ya mata suke nema wanki kayan yara a cikin gidaje. Hatta bakin titi mota da yara da ake goge irin gidan ɗin nan ake sa ruwa ana goge gidan. Yanzu yarinya budurwa ce za ka da roba da omo, budurwa balagaggiya tana wanke gilas ɗin mota tana Alhaji Allah ke hanya talauci. Bara, roƙo, balagaggiyar yarinya budurwa za ka ta malkashe hannunta tana Alhaji wani ne Allah taimaka. Wata kuma ta je ta ɗauko makauniya tana raka ta rabi tallan, wani ma ya ba da sadakar ma saboda kyakkyawar budurwa ce daidai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ba za mu sake tunani mu koma ga Allah ba? To bayan wannan kuma ga masifar da ta samu al'umma yau. Wannan hali da mutanen mai ɗan uwan mutanen Maiduguri suka faɗa. Mai ƙarancin shekaru ne zai ce bai taɓa ganin irin wannan bala'i da ambaliyar ruwa. Wani hoto da aka nuna jiya nake gani, wani yana cewa, "Wallahi jama'a, wannan ba ruwan kogi ne kaɗai ba, bulbula ba yake." Ban sani ba ana wa aka yi aka yi, ni dai na yi iya duba na ga ruwan yana ambaliya a garin, ga kuma wani guri ko ana ta bulbula, kullum bulbulowa yake, kuma shi da wurin bai wuce kaɗan ba da masallaci. Masallaci ruwa ya ci masallaci, ruwa ya ci gidan Shehu Borno, ruwa ya ci gidan Shehu wani, Ruwa ya ci unguwanni kaza, ruwa ya ci asibiti, ruwa ya ci kasuwanni, ruwa ya ci hanyoyi, ruwa ya ci makabarta. Makabarta inda ɗan adam yake kwance shekaru aru aru, ruwa ya wata ta zama kwari, sai dai ka ga gawa a cikin likafani ko kasusuwa, kashin ɗan adam, ƙoƙon kan mutum da sabuwar binnewa da tsohon binnewa. Ibtila, ruwa ya ɓalla gidan kurkuku, ‘yan gidan kurkuku sun gudu, ruwa ya ɓalla gidan zu, namun daji sun fita, zaki ya fita, kada ta fita, damusa ta fita, kura ta fita, wane ne ya fita? Har yanzu ruwan nan fa akwai inda wallahi azim ma ba za a iya koma. Ɗazu da safe mutane da dubu wani kira ne ce malam har yanzu akwai wanda a unguwarsu suna kan kwano, yau kwanan su 3 ba ci ba sha, suna kan kwano, in sun sauko nutsewa za su yi, ruwan ya ƙi tafiya. Wani ya fito yana cewa da ruwa ya canye mutane, alhamdulillah mun gode Allah, yanzu ruwa ya zo iya gaba, ruwa ya zo iya ƙirji. Ina maganar jarirai, ina maganar yara masu rarrafe, ina maganar ƙananan yara, ina maganar mata masu rauni? Wani akan bishiya ke tun da wani ambaliyar ciki yana kan bishiya ya sauko, a'a, sai sojoji ne. Allah musu albarka, ku yi addu'a wa sojojin Maiduguri, sun taimaka, sun yi ta amfani da motocinsu na yaƙi da motocinsu da suke shiga ruwa, suna ta rescue mutane. Sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske sojojin da Allah musu albarka, har yanzu suna yi. Da kamfanin motar Borno Express suna ta ɗiba, manajan wannan kamfani Allah masa albarka, suna ta ɗiban mutane, ana ta ɗebo su, ana kai su firamare ne, filin ƙwallo ne, a tsallakar da su. Yanzu mutanen Borno suna fuskantar barazana kamar haka. Na farko dai yunwa. Yunwa, to dama ba yan ambaliya ba, ana cikin yunwa. Wanda duk ruwa ya ci gidansa, ya ci unguwarsa, to ina zai samu abinci? In ya samu abinci, ina zai ɗora? A bakin titi? Abinci, suna buƙatar abinci, sutura ta sakawa, duk ruwa ya cinye gidajensu, akwatunansu, durowoyinsu, kayan sakawa su, duk ruwa ya tafi da shi. Yanzu rai ake nema ba, ba wani abu ake nema ba. Motoci na hawa sun mutu, ruwa ya birkiɗe da wasu, ya canja musu wani wuri, wasu sun fita ba matsayin na suke ba, wasu kuma ruwa ya shige su, ya kashe su gaba ɗaya. Duk motar da ruwa ya mamaye ta, ta zama kwandem. Yaƙi yaƙi na sai da motoci a garin Maiduguri, biliyoyin kuɗi aka yi asara. Motar miliyan barkatai ruwa ya shanye ta. Kaje ka tarar da wurin sai da mota, ruwa kawai kake ne, sababbin motoci. Wani kamfanin siminti, siminti ne iya ganin ka, ruwa ya cinye. Mai shi kawai zama yana ta kuka, siminti iya ganin ka, duk ruwa ya cinye shi, ya tafi da tafiya, ya cika da Jigawa. Dabbobi a ƙauyuka sun mutu, ruwa ya tafi da su. Kana ba a maganar kaji ya mata ruwa, duk sun mutu. Gidan gona, gidan gona da ake shi, duk an yi asara. Kasuwanni da shaguna na buhunan shinkafa, buhunan masara, buhunan gero, buhunan alkama, provision store, kayayyaki, shaddoji, yadudduka, kaza kaza, kuɗaɗe da suke cikin shagunan mutane, duk ruwa ya tafi su. Wannan duk fa a cikin kwana 2 ko kwana 1 da rabi. Ka duba. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ya ce ba muna aiko da ayoyi ne sai dan mu tsoratar da mutane. Wa nukhawwifuhum. Allah ya ce muna tsoratar da mutane ba. Wa ma yaziduhum illa nufura. Dan haka muna amfani da wannan mumbari na wannan masallaci mai albarka Usman bin Affan, muna miƙa jaje da addu'a da gwamnatin Maiduguri gaba ɗaya, da hukumar gaba ɗaya, da al'umma gaba ɗaya, da malaman Maiduguri, da kowa da kowa, da talakawa da mabukata da mawadata da kowa da kowa. Muna muku jaje, Allah ya yaye wannan bala'i, Allah ya mayar da abin da aka rasa.
Ya Allah, ka sa alheri ne gare su. Ya Allah, ka sa ɗaukaka ce gare su. Allah, ka sa ci gaba ne gare su. Ya Allah, dukiyoyin da aka yi hasara, Allah ka mayar musu da alkhairi. Rayukan da aka rasa, Allah ka sa sun yi shahada. Abubuwan da aka rasa, Allah ka ninka, ka ninka, ka ninka. Allah ka ba wa gwamnatoci ikon taimaka musu. Allah ka ba wa federal government ikon ta taimaka ta agaza musu. Allah ka ba wa state government ikon ta taimaka musu. Allah ka ba mu mu ma talakawa da sauran attajiranmu da 'yan kasuwanmu da 'yan siyasa mu taimaka musu. Allah ka kuɓutar da su. Yanzu barazana ta biyu shine rashin wani zama. Da yawan mutane ba su da inda za su kwana. Wanda za ka ga gida babban mutum da gemunsa da darajarsa da wadatarsa da rufin asirinsa yana kwana a firamare, shi da 'ya'yansa masu rarrafe. Ba wurin zama, ina za ka je? Jihohi da suke maƙotakar jihar Borno su taimaka a karɓi 'yan gudun hijirar da a taimaka musu, a tallafa musu, a musu. Don haka muna kira akan wannan mumbari daga yau insha Allah ta'ala muna buƙatar taimako na abubuwa kamar haka: abinci, sutura, kayan sakawa. Duk wanda yake da kaya, yake da dama ya taimaka, don Allah a kawo. Za mu yi buhuna buhuna da abin da Allah ya kore za a haɗa, za mu aika musu ta jihar da ta dace. Wanda za su bayar da kuɗi da taimako, na tabbatar za a sanar da account number da aka aminta da shi, wanda mutane za su tura kuɗaɗe don a isa musu da saƙon. Kuma muna kira ga masallatanmu na Juma'a duka daga wannan satin har zuwa lokacin da Allah zai yaye musu, a ta neman taimako na abubuwan da za a taimaki waɗannan bayan Allah. Wanda yake da dangi da 'yan uwa ya sayi abinci ya aika musu. Wanda yake da ikon zuwa ya zuba kuɗi ya tafi ya je taimaka musu. Mu yi musu addu'a, mu taimaka musu, kuma mu yi addu'a Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Damuna nan ba ta kare ba, kuma masana sun faɗi akwai wasu jihohi ma bayan jihar Borno da ake tsammanin za a iya samun ambaliya makamancin wannan. Allah ya kiyaye. Muna roƙon Allah in zai sauka mana da ruwa, ya sauka mana da mai alheri mai albarka, kada ya zama azaba da tashin hankali gare mu. Muna kira ga mutane ku ji tsoron Allah, marasa gaskiya wasu yanzu za su yi amfani da wannan su rinka tura account number da ƙarya suna karɓar taimako da sunan za su yi mutanen nan. To kada wani ya tura kwamansa ga wani account, kar ka yi wauta. Ko taimako za ka yi Allah, ka tabbatar ina ka tura kuɗinka, ko dai masallatan Juma'a ko kuma wata ƙungiya sananniya tsayayya da aka ji shugaban ƙungiyar ya yi bayani kuma ya faɗi account number. Amma in ba haka ba, za a samu marasa gaskiya za su yi ta ƙirƙirar account suna sa hotuna na ƙarya da su da ƙirƙirar ƙungiyoyi na ƙarya. Saboda ɗabi'a mu ne mu a Najeriya a ta karɓar kuɗin bayan Allah ana sokewa ba kai musu ba. Wallahi duk wanda ya karɓi kwabo da sunan mutanen Maiduguri, yaro ka ɗauka ka ci baka aika musu, wallahi ka cuta balbal, sai ka biya a tashin kiyama, kuma ba za ka alheri da albarka ba. Da haka mu kula in za mu ba da taimakon, mu san ina za mu kai taimakon. Kuma duk waɗanda suka tara taimako a waɗannan jihohi namu na arewa gaba ɗaya da na kudu, to su bincika ina ya kamata su kai taimakon. Kafin wani lokaci za mu binciko mu ga wuraren da za a karɓi taimakon wanda hukuma ta yarda da shi za a kai don a raba waɗannan bayan Allah mabukata. Allah ka yaye mana bala'i, Allah ka yaye mana masifa, Allah ka kwantar da hankalinmu, Allah ka ji kan magabatanmu. Iya tsawon sati duk wanda ya kawo wani taimako kawai ya ce taimakon 'yan Maiduguri. Duk wanda ya kawo taimako na masallaci ya ce taimakon 'yan Maiduguri. Insha Allah ta'ala an yi tsari na musamman za a karɓi wannan taimako kuma za a isa musu yadda ya kamata. Wa alaikum salam wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.